Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Hero, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da shigar ta ɗakin ta samu Nusaiba ta gama waya ta cillar da wayar gefe. Da alama Ma'aruf ne ta kira ta balbale shi da faɗa. Dan tana cillar da wayar sai ga kiransa yana shigowa. Nan kawai ta tsinke kiran ta kuma kashe wayar gaba ɗaya, ta buɗe bedside drawer ta saka wayar a ciki. Sannan ta maida ta ta rufe. Sai a sannan Zara ta ƙarasa gurinta ta zauna tana kallon ta cike da niyyar za ta rarrashe ta. Sai gani ta Nusaiba ta karɓe breakfast ɗin da ke hannunta da ta kawo mata, ta lankwashe kafafuwa tare da ajiye plate ɗin a gabanta. Cikin share kwalla tana faɗin, "Wallahi ni ba zan ma saka kaina a damuwa ba. Ai ba kai kaɗai ba ne ɗa namiji, sai ka je ka nemi wacce za ku yi aure kai da ita, ba ni ba." Zara da ke kallon ta har za ta yi magana da sai bata yi saurin katse ta da cewa, "Please dan Allah sister. Ya haƙuri, kar ki ce mun komai, na wuce gurin, bana so a maida zancen baya." Nan kawai ta hau cin breakfast ɗinta. Zara ta shiru sai kallon ta kawai take yi. Har ta kammala ta tayi ta je ban ɗaki ta dawo tana ɗan ɗingishi ta kalli Zara. Cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Sister, ashe dai sosai kika da kan mun kafata, kin ga har ɗingishi fa nake yi." Zara ta dariya ta ce, "Kaɗan kenan daga cikin muguntar da yayanki yake min, amma shine hakkin manta da muguntar da yake min kina cewa wai son juna muke. Har ina kiran shi da diya. Idan har a dalilin so nake kiran shi da diya, ta yawa za a yi na kira shi da haka a gurin Umma? Sai ka ce ni na fi kowa rashin kunya." Nusaiba ta murmushi ta ce, "Sister kenan. Idan kina faɗar haka har ma dariya kike bani wallahi. Kawai dai ki ce a farkon auren ku ba kwa son juna. Amma banda yanzu da kike waya da shi can ciki har ma ba a jin me kike faɗa." Zara ta yi murmushi cikin taɓe baki ta ce, "Kanki ake ji dai. Idan kin gaji da sa idon naki ai kya daina." "Allah sister, ba wani sa ido sai faɗar gaskiya, amma ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Sai nan gaba idan kin san meye soyayya. Dan kina buƙatar ki sani kafin ki samu kanki a cikinta. Amma kin kasa ganewa." Diya, Zara ta faɗa ɗauke da ɗan murmushi tana kallon wayarta da kiran Sab ya shigo. Kana ta hannunta a hankali ta ɗaga wayar. Nusaiba ta zura mata ido sai murmushi take tana kallo, amma yanayin fuskar Zara da ta sauya zuwa damuwa ya sa murmushin nan take ya ɓace, tana ci gaba da kallon Zara. Har sai da ta gama waya sannan ta ce, "Sister, lafiya?" Zara ta kalle ta ɗauke da idanuwanta da suka ciko da ƙwalla. Ta ce, "Diya ne baya jin daɗi, har ma ana fahimta idan yana magana." Cikin damuwa Nusaiba ta ce, "Me yake damun shi?" Zara da still ƙwalla ce a cikin idonta ta ce, "Ni ma bai gaya min ba. Kawai dai ya ce baya jin daɗi kuma kar na gaya kowa. Ko ni ma dai ban fahimta ba. Ko ni ma dai ba da na fahimta ba, ba zai gaya min ba, sai da na matsa mishi ne sannan ya gaya min." Nan ta share ƙwallon da suka zubo mata. Nusaiba da ke kallon ta cikin kwantar mata da hankali ta ce, "Kin ga sister, canjin yanayi ne fa kawai, ina ga saboda jimawar da ya bai je ba, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Shiru kawai Zara ta bata ce mata komai ba, amma a ranta ji take ita kam ina zancen kwanciyar hankali a tare da ita. Har da yanda ta ji muryarsa daga ji ka san ba shi da lafiya kuma a kwance yake. Yinin ranar sai duk ta ji jikinta babu daɗi ita ma. Duk ta bi ta sa damuwa a ranta har washe gari duk ta kasa sakewa. Karatu ma ba ta iya yi. Karatu ma bata iya yi ba, haka ta ɗauko hand out ɗin ta ajiye gabanta. Sai kallon su kawai take cike da tunanin Saif a ranta. Wanda tun jiya take ta faman kiran wayar shi bata samu ba domin wayar a kashe. Shi yasa duk ta bi ta ƙara shiga damuwa. Nusaiba ta shigo ɗakin ta same ta riƙe da waya a hannunta sai ci gaba take da ƙoƙarin kiran lambarsa. A hankali ta ƙarasa gurinta ta zauna tana kallon ta. Ta ce, "Har yanzu dai jikin ne bai yi sauƙi ba?" Sai da Zara ta share hawayen da suka sako mata sannan muryarta a sanyaye ta ce, "Ina zan sani, ya kashe wayarsa tun jiya. Sai faman kiran shi nake yi amma ba ta shiga." Cikin damuwa Nusaiba ta yi shiru can ta ce, "To gaskiya a gaya Umma kawai.
In ya so ta kira Abban Kedi tunda yana can sai a ji ko lafiya. Zahra ta ce ya fice kar a gaya kowa, a bar shi zuwa anjima, idan na kuma kiransa ban samu ba sai a gaya mata. Shiru kawai Nusaiba ta yi, bata ce mata komai ba. Suna cikin haka sai ga Umma ta shigo ɗakin. Ta yi murmushin ganin hand out baje a gaban Zahra ta ce, a wai karatu ake ta yi ne shi yasa gaba ɗaya jiya kika yi na ɗaki? To Allah ya taimaka ya kuma ba da sa'a. Amma dai yau kam haƙuri zaki yi da karatun, ki tashi yanzu ku je gyaran gashin. An jima mai lalle tana nan zuwa domin na kira wayarta na sanar da ita. A sanye Zahra ta ce ina sai fa gobe zai dawo. Umma ta ce to ai yau ya kamata a ce kin yi komai don na san halin tafiyar Sef. Da sassafe yake dawowa. Don haka tattara hand out ɗin ki maida ki ajiye. Yanzu zan kira direban ki da yake kai ki makaranta ya zo ya kai ki salon ɗin. Nusaiba ta ce yauwa Umma, dama ina so in ce ki bani kuɗi, ni ma kaina yana buƙatar gyara. In na je sai a tsefe min kalbar sannan sai a yi mini. Harara Umma ta dalla mata ba tare ta ce komai ba ta fita daga ɗakin. Zahra ta kalle ta ce me kika yi wa inna ne? Nusaiba da tuna har kwalla sun ciko mata ido ta ce tun shekaran jiya ne fa akan wannan magana. Amma tana fushi da ni ne saboda yaya Ma'aruf ya kira ta, ban san me ya gaya mata ba. Kuma ni ina kan bakata wallahi in dai har ya ce ina gama makaranta za a yi auren to sai dai kowa ya kama gaban shi. Duk sanda nake mishi na haƙura. Zahra da ke kallon ta ce a'a Nusaiba. Da sauri cikin share kwalla ta ce a'a dan Allah sista ki yi shiru kawai. Nan Zahra ta yi shiru ɗin bata sake yunƙurin faɗar komai ba sai kallon ta da take. Direba na zuwa Umma ta zo ta gaya mun suka shirya suka fita. Sai ga Ma'aruf sun haɗu da shi don isowar shi kenan ya faka motar shi ya fito. Nusaiba ta sha kunu ta tsaya suna kallon juna yayin da shi kuma tashi fuskar cike yake da sanya rarrashe ta. Ya sakar mata murmushi cikin fara taku zai ƙaraso inda take. Nan kawai da sauri ta kama hannun Zahra da ke shirin su gaisa da shi. Bata bar ta ta je ba, ta ja ta suka shiga mota. Ma'aruf ya bi su da sauri yana faman kiran Nusaiba, ya je ta gefen ɓangaren da ta zauna. Ya duka yana ɗan dukan gilas ɗin cikin rarrashi akan ta yi haƙuri ta tsaya ta saurare shi. Amma fir ta ƙi sauraren shi sai ma direba da ta ce wa ya yi sauri ya ja motar su wuce. Nan direba ya ja motar, Ma'aruf ya miƙe tsaye riƙe da ƙugun shi. Cikin damuwa yana kallon motar har suka fita. Sai kuma da sauri ya juya da alama zai je ya ja motarsa ne ya bi su. Kawai ya ga Umma, dan ya rusuna a nutse cikin ladabi ya gaida ta. Cikin fara'a Umma ta amsa mishi har tana mishi ya hanya. Alhamdulillah ya faɗa sannan suka shiga daga ciki ya zauna. Ta kawo mishi ruwa da lemo sannan ta je a nutse ta zauna kan kujerar da ke fuskantarsa. Tana kallon sa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Ta ce yanzu kai Ma'aruf biyo shirman Nusaiba ka yi shine ka taso kafa tun daga Legas ka zo bayan ka san faɗa kawai take ba abin da zai hana auren ku. Ni na gaya maka ba abin da zai hana auren ku kai da ita sai dai kuma wani ikon Allah. Cikin yanayin damuwa ya ce wallahi Umma na damu ne saboda sosai take yin fushi da ni. Ta kashe wayar ta gaba ɗaya ko na kira ba na samu shi yasa na biyo jirgi na zo. Dan in ba ta haƙuri amma kuma ta ma ki ta saurare ni ta yi tafiyar ta. Umma ta ce kar ka damu kanka in dai Nusaiba ce haka take da banzan fushi. In ta gaji dan kanta ai ta daina. Dan haka bari na kawo ma abinci ka cika huta kawai ka yi tafiyar ka. Ya ce wallahi Umma ba zan iya komawa ba idan ba na samu ta haƙura ba. Umma ta ce amma Ma'aruf ai ka san halin Nusaiba dai ko? Ba za ta saurare ka ba idan ba dan kanta ta huce ba. Bare kuma salon ɗin nan da suka je za su ɗauki lokaci kafin su dawo. Ma'aruf ya shiru shi kan duk jimawar da suka yi suna soyayya bai san ma tana da dogon fushi haka ba. Sai yanzu shi yasa duk ya biya damu. Ya ce Umma ko ma yaushe ne ni mai iya jiranta ne sai a bani mukullin ɓangaren Sef na je in jira ta a can. Umma ta ce to shikenan bari na je na kawo ma abinci ka ci tukunna. Dan ta je ta kawo mishi abinci yana gama ta bashi makullin ɓangaren sa ya je ya zaman sa yana jiran dawowar su Nusaiba. Ko da suka dawo an yi sallah azahar suna idar da sallah sai ga Umma ta shigo ɗakin riƙe da kular abinci a hannunta da kuma plate da cokula. Za ta ajiye abincin Zahra ta yi saurin karɓa ta ajiye. Umma ta ce na kawo muku abinci ne saboda Ma'aruf yana falo. Sai ki hanzarta ki ci abincin. Dan na kira mai lalle na gaya mata cewa kun dawo ga ta nan zuwa. To Zahra ta faɗa kafin Umma ta mai da duban ta gun Nusaiba.
Fuskar ta ɗaure ta ce, ke kuma maza ta shiga Ma'aruf can a falo. Yana jiran ki.
Saura kuma in ji kin mai wani iya shegen ko rashin kunya.
In tattaka ki a gidan nan wallahi, tunda ke ba abin ki ta lallama mara hankali kawai ta ciki fice. Nusaiba da bata ko tashi daga kan darduma ba kamar za ta yi kuka ta miƙe ta fita daga ɗakin tana faman ƙunƙuni. Umma da ta bi ta da kallo ta girgiza kai ta ce, Allah ka shirya mana yaranmu. Ga wasu har nema suke yi su yi auren ban samu ba, amma ke aure na binki kina gudun shi. Tsaki ta ja sannan ta kalli Zara ta ce, Zara, ya aka yi ne yau tun safe nake ta kiran wayar Saifuddin, amma har yanzu wayar tashi a kashe bai kunna ba. Ko ya kira ki da wani layin ne? A sanyaye Zara ta sunkuya da kanta ta ce, a'a, bai kira ni da wani layin ba. Kuma ni ma duk na kira shi haka nake ji. Wayar tashi a kashe, ban san me yasa ba. Umma ta ce, to kar ki damu, in dai Sam ne yanzu haka yana can yana harkokin gaban shi. Ya cillar da wayar wani gurin. Amma dai zuwa anjima idan bai kunna wayar tashi ba sai na kira Alhaji Keji mu ji me yake faruwa da Saif ɗin, kin ji? A hankali Zara ta gyaɗa mata kai sannan Umma ta fita daga ɗakin. Bayan Umma ta fita ne Zara ta ɗiba abincin ta yi shiru sai kallon abincin take. Ta kasa ci har mai lallen ta zo. Haka ta rufe abincin ta ajiye ba tare da ta yi ko da spoon ɗaya ba saboda damuwar rashin sanin wani hali Saif yake ciki. Bayan sun fara lallen ne sai ga Nusaiba ta da ɗakin fuskar ta wasai kamar ba ita ce ta fita cikin fushi ba. Har yaba lallen nasu take tana yi tana faɗin ita ma sai an mata koda za a zane ta a makaranta kuwa. Ba za ta iya barin wannan lallen ya wuce ta ba. Dan gani take kamar ma ya fi na farko kyau. Duk sai yaba lallen take ta yi. Mai lallen dai sai kallonta take tana murmushi. Zara kuwa bata ce komai ba sai tunanin wanda ake yin lallen dan shi take yi. Har ma magana ba ta sanyi saboda damuwar da take ji a cikin zuciyarta. Nusaiba ta kalle ta za ta yi magana ne ta ji shigowar Umma. Ta tashi da sauri ta tafi jikin Umma cikin murna tana faɗin, Umma, ki taya ni murna, yaya Ma'aruf ya ce ba za a yi auren ba har sai lokacin da nake so. Umma wacce dama ita ce ta ce wa Ma'aruf ya ce mata haka dan kawai a huta da ita ba wai dan za a fasa yin auren ba. Ta murmushi ta ce, to congratulations, ina Ma'aruf ɗin yake, ya tafi ko yana nan? Ta ce a'a, yana falo, ke yake son gani kafin ya tafi. Na zo na tarar kina waya ne. Umma ta ce, to ka hawa mai lallen ruwa da lemo ta sha, idan ta gama lallen sai ki sa mata abinci ta ci kafin ta wuce. Ni zan tafi in gama Ma'aruf ɗin. Na Umma ta fita, Nusaiba kuwa ta je ta kawo mai lalle lemo da ruwa sannan ta ɗibar wa kanta abincin. Ta zauna kusa da su tana ci tana kallon lallen nasa da ta kasa daina yabawa. Ana gama Zara ita ma ta zauna aka fara yi mata. Da daddare bayan isha'i Zara ce zaune kan stool a gaban dressing mirror. Ta haɗe kanta da jikin dressing mirror ɗin. Gashin kanta da ya sha gyara ya baje sosai kan gadon bayanta. Saboda a sake yake bata sa ribon ba. Asali ma ko tufafi babu a jikinta sai tawul da take ɗaure da shi. Da alama daga wanka ta fito. Amma komai ta kasa shafawa don har yanzu ta kasa samun labarin halin da Saif yake ciki. Ga wayar shi a kashe, ga Umma kuma har yanzu bata ce mata komai ba. Ita da ta ce za ta kirawo Alhajin KDCG. Ta jima a haka a gurin can ta soma jin daddaɗin ƙamshin turaren Saif yana doso hancinta. Ɗago da kanta ta sannan a hankali sai kuwa ta ga Saif ɗin ne ya shigo ɗakin. Da mamaki ta miƙe tsaye tana kallon shi. Surprise shine abin da ya fara faɗa mata sannan ya sakar mata murmushi tare da ware hannayensa alamar ta zo. Ai kuwa ta tafi da sauri ta faɗa jikinsa ta rungume shi sosai haɗe da fashe masa da kuka. Sai kuma da saurinta ta ɗago kai ta hau dukan shi cike da shagwaba ta ce, me yasa ka yi min haka? Ya yi murmushi kawai bai ce mata komai ba sai sake mai da ita ƙirjinsa da ya rungume ta. Yana faɗin, ya haƙuri kin ji, dole ce ta sa na kashe wayata. Kuma na ta kiran ki da wata namba ta ƙi shiga. Fuskar ta a cikin fushi ta dago tana kallon shi. Ta ce, ni ina na ga lokacin ɗaukar wata namba can bayan baka da lafiya. Ka zo kuma ka kashe wayarka. Kafin ka kashe wayar ai ko text ne sai ka turo min, amma ba ka yi haka ba, duk ka sa na shiga damuwa. Ya ce, ya haƙuri, ba zan sake ba. Ya faɗa cikin kama kunnensa har yana ƙoƙarin ya yi tsallen kwaɗo.
Nan ta saurin ɗaga shi tana faɗin, "A haba dear, me haka? Ai komai ya wuce, na haƙura, ya jikin naka?" Ta kama kumatunsa tana kallon shi da kulawa. A hankali ya kama hannayen nata duka biyun da suka sha lalle. Yana kallon su cikin burgewa. Ya ce, "Ni tuni na ji sauƙi lokaci ɗaya." Ya ce, "Ni tuni na ji sauƙi, zazzaɓi ne dama fa ya kama ni lokaci ɗaya." Ta ce, "Ayya, to ya jikin baffa?" Gaskiya sosai yana samun sauƙi, kuma da yarda Allah zai tashi nan ba da jimawa ba. Cikin nuna jin daɗin labarin ta ce, "To Allah ya tashi kafaɗar shi ya bashi lafiya." "Amin my cutie," ya faɗa tare da sakar mata murmushi. Sannan ya sake kamo hannayenta yana kallon lallen har zuwa na ƙafarta. Ya kalle ta ya ce, "Gaskiya lallen nan ya yi kyau sosai. Wacce ta yi miki na farko ne ta sake miki ko?" Izara ta faɗa tana murmushi. Ya ce, "Wow, gaskiya to daga yau ita za ta rinƙa yi miki lalle har ƙarshen rayuwarmu. Duk lokacin da ya goge sai a sake yin wani." Nusaiba ce ta shigo ɗakin ba ko sallama tana, "Congratulations sister, yaya na kan hanyar dawowa, wallahi yanzu Umma ta kira abbanki." Sai ta tsaya da sauri cikin rufe baki tana kallon, sannan ta juya sumi-sumi za ta fita. Sai ya ce, "Ke dakata, je ki gaya wa Umma ina tare da baƙo yana falo, ita yake son gani. Sannan kar ki sake dawowa ɗakin nan haka kawai. In dai ba so kike ki ga abin da ya wuce sanin ki ba." Nan da sai ta fita da sauri cikin jin kunya. Zara kuwa shagwaɓe fuska ta ta ɗago tare da kai masa duka ta ce, "Me kake faɗa haka?" To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.